Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Waɗansu na cewa hakan ba gaskiya ba ne, hakikanin gaskiya wannan al'amari ba zai taɓa faruwa ba. Ma'ana dai abin da ya faru tsakanin tsohon gwamnan jihar Kaduna wato Nasiru El Rufa'i da kuma sabon shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. Na san kun san irin turka-turkar da tsilla-tsillar da ake ciki tsakanin Bola Ahmed Tinubu da kuma Nasiru El Rufa'i, wanda ta kai ta kawo Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya ya ayyana sunan El Rufa'in wajen ganin cewa shine nan mutumin da zai zama minista shi ma a nashi ɓangaren na jihar Kaduna. Lallai babu shakka hakan bai tabbata ba, duba da yanayin yanda yake ganin cewa a 'yan majalisun dattawa yanzu haka sun ƙi goya mai baya, ma'ana dai sun ƙi sahale mai ya tafi majalisar kai tsaye, wanda sai da aka je wajen tantancewa sannan ne aka gane a yada tsakuwa ba ɗaya suke ba wajen tauna, duba da yanayin yanda aka ware waɗansu mutum uku waɗanda aka raba su da tafiya wajajen inda ake gudanar da mukamin irin na minista, wanda kuma ko ƙanshin hakan ba su ji ba. Hakan ya kai ya kawo Nasiru El Rufai ya fara zargi da ganin cewa ko kuma akwai sa hannu ko bakin Bola Ahmed Tinubu. Nan take ya ajiye wannan mukami da aka ɗauka aka bashi, ko da a ce ma sun tantance shi, hakika fa shi yanzu ya yi zuciya, baya wani buƙatar ministan da aka ɗauka aka bashi. Allah ya amfana abin da ya ci a gwamnatin da ya aiwatar ta shekara 8. Sai dai kuma ya faffaɗi waɗansu maganganu wanda ake tunanin Habila ya je daddan ƙara Bola Ahmed Tinubu. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin abin da yake faruwa, ku biyo mu da subscribers masu sauraro. Hakika wannan lamari ya zo da sabon salo, duba da yanayin tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i. Aka ce ya je ya samu sabon shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu a fadarsa, ma'ana dai a cikin bila da ke Abuja, wanda ya je ya tabbatar mai da irin abubuwan da suke ransa, wanda waɗansu mutanen suka fara fitar da jita-jitan cewa ai shi kansa Nasiru El Rufa'in har ɗagawa Baba Bola Ahmed Tinubu murya yayi da kuma nuna mai yatsa a cikin bills, wanda hakan ta kai ta kawo waɗansu mutanen suke cewa ai Bola Ahmed Tinubu shine nan ya ƙyale shi, in ba dan ya ƙyale shi ba ta yaya ne za a samu har wani zai iya zuwa ya ɗaga mai hannu a matsayinsa na ba shi da mukamin komai? Da dai ya taɓa riƙe mukami, ko da ma a ce kana da mukami, wannan rashin biyayya ce ga shugabanni, ka nuna cewa kana da tsaurin ido, wanda tun baya ba yanzu ba, tun lokacin yana neman gwamna har ya zo ya samu kujerar gwamna, waɗansu mutanen suka shaide shi wajen rashin kunya, har lokacin da ya rushe-rushen nan a jihar Kaduna aka rasa mai ce mai yi, aka rasa mai ce mai bari, duba da yanayin lokacin yana da babban mukami wanda babu dama wanda ya isa ya sa shi, babu kuma wanda ya isa ya hana shi. A lokacin nan ana ganin tsaurin idon El Rufa'i ya kai wanda har zai iya zuwa ya gaya wa Tinubun maganganu, ya sa waɗansu mutanen suke ganin cewa ai wannan lamari kan ma a kira shi da ƙarya, sai dai a kira shi da tabbataccen al'amari. Lalle babu shakka wannan al'amari waɗansu mutanen suna jujjuya maganar wajen ganin cewa dukkaninsu sun san abin da El Rufa'in ya taka, ina tunani shi yasa ake ƙyale shi yana taka rawarsa ba tare da makiɗi ba. To amma dai yanzu haka Nasiru El Rufa'i waɗansu mutanen suna goyon bayansa ne akan cewa ai babu kazar da za a ga ta yi kwai ba tare da zakara ba, dole akwai abin da aka yi wa Nasiru El Rufa'in, shi yasa shi ma ya ganin ya ga ya kamata ya fatalar da ruwa wanda yake a tulu, ko da kuwa tulun a ɗaure yake zai iya fasa tulun ya zubar da ruwan ya kuma ambaliya kowa ma ya rasa. Lalle babu shakka hakan ne ta kai ta kawo yanzu haka tsakanin Bola Ahmed Tinubu da kuma Nasiru El Rufa'i babban zargi ya shiga, wanda El Rufa'i yake zargi da tunanin cewa ai Bola Ahmed Tinubu shine sila kuma shine makasudin da yasa aka ƙi tantance sunansa a majalisar. Masu mu na yau da kullun, irin dai abin da ya faru kenan a Bila, abun babu daɗi, sai dai fatan Allah ya kiyaye. Ku ci gaba da yi mana comment da liking wajen ci gaba da kawo muku labarai.